ونسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اقتفى أثرهم إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بايك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai komai bisa sake haɗa mu da a wannan majalisi na Abubakar As-Siddiq wanda yake wannan unguwa ta 'yan kusa Western Bypass domin ci gaba da karanta littafin Muktasaru Shifa bi ta'arifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, wanda yau muna kwanan wata 3 ga watan Zulhijja, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1445 daga birnin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da a yau 8 ga watan 6 shekara ta 2024 miladiya. Idan ba a manta ba, a wancan darasi mun fara bayani akan faslun fi jitima'i sifatil kamali wa tamamil bashari fi jami'il anbiya. Ma'ana muna cikin bayani dangane da fasali da ke bayani akan siffofi na kamala da cika na ɗan adamtaka dangane da dukkanin annabawa kwata ɗinsu. To musan mun koro bayani, a ina muka tsaya? A daidai wace gaba muka tsaya? Ina jin mun zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kana Musa rajulan hayyan sittiran ma yura min jasadihi shay'un istihya'an. Haka ne? Mun karanta nan gurin ko? To ina ne daidai inda za mu tashi? Ban ji ba. To shikenan, babu laifi, bari mu tashi daidai nan gaba ɗin. Ni ma wannan littafin shine alamar littafin na, watakila ban zo da shi ba, yanayi na halin tafiya. Allah ne ya karfafe mu da zuwa wannan karatu kuma da muhimmancin wannan littafi ɗin ƙwarai da gaske. Kamar yadda muka faɗa, yana da girma a idanmu, a idan dukkanin wanda yake ƙoƙarin ya san waye Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana da kyau mu san wane ne Annabi mu sallallahu alaihi wasallam. To idan ba mu manta ba, muna bayani ne dangane da abin da ya shafi a annabawa, cewa suna da cikar kamala, suna da cikar kamala ta ɗan adantaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam, riwayar Imamul Bukhari da Muslim, yake cewa kana Musa rajulan hayyan sittiran. Annabi Musa ya kasance mutum ne mai kunya. Malam, Annabi Musa ba ya kasance mai kunya, ga kuma mai yawan ɓuya ko sitira ko sitircewa abin da yake na al'auransa. Ma yura min jasadihi shay'un istihya'an, ba a ganin wani abu daga jikin Annabi Musa alaihi salatu wassalam a tattare da shi na al'aura istihya'an. Saboda me? Saboda kunya alaihi salatu wassalam. Wa qala ta'ala anhu, Allah madaukakin sarki yake faɗi dangane da Annabi Musa a cikin suratu Shu'ara: fa farartu minkum lamma khiftukum fa wahaba li rabbi hukman waj'alani minal mursalin. Fa farartu minkum, kuma na gudu daga gare ku, lamma khiftukum, lokacin da na ji tsoronku, fa wahaba li rabbi hukman, Ubangiji na Allah ya bani hukunci, waja'alani minal mursalin, kuma ya sanya ni daga cikin mursalai, manzanni. Wa qala fi wasfi jama'atin minhum, Allah madaukakin sarki yake faɗi dangane da siffanta jama'a daga cikin ainihin wato inni lakum rasulun amin. Fi wasfi jama'atin minhum inni lakum rasulun amin, ma'ana yake cewa ni na kasance manzo ne mai amana gare ku. Wa qala inna khaira man ista'jarta al amin. Ina jin mun kawo tun daga farkon ayoyin da suke bayani akan, ba a ga gurin ba ne? Na'am, shafi ne na 85 can ƙasa nake karantawa. Inna khaira man ista'jarta al amin, ma'ana mafi alherin wanda zaka sa shi aikin kwadago shine wanda ya haɗa siffofin nan, alƙawiyul amin, mai ƙarfi kuma mai amana. Ina jin duk mun yi wannan wancan satin, har muka karɓo ko in ce muka kawo daga cikin a sharuɗa ko kuma bayani da malamai suke kawowa na yadda mutum ya kamata ka ɗauke shi aikin kwadago ko kuma yadda ya kamata ka jagorantar da shi a shugabanci ko makamancin haka. To ni a nan gurin ya daga shafi na 85 sai ya tafi na 80 da yawa, to gashi nan a baya.
Ban sani ba ko kuma wajen bugun haka yake, ba wai 77 za ku duba a gaba ba, sai ku tafi akan waƙala fasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli. Kun ga gurin? Haka ne, an ga gurin? Yawwa. Waƙala, Ubangiji Allah yake faɗa, fasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli, kayi haƙuri kamar yadda sauran manzanni ulul azmi minar rusuli, manyan manzannin nan guda biyar da mun sha bayanin su, Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Waɗannan su ne ulul azmi minar rusuli. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa yayi haƙuri kamar yadda su ma sun yi haƙuri. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya yi haƙuri bisa ƙaryata shi da aka yi tsawon annabta, tsawon da'awa da ya zo yake ta musu. An aiko shi cikinsu shekaru na da'awa kaɗai, labitha fihim alfa sanatin illa 50 aman fa akhadhahum tufan wa hum zalimun. Shekaru 950, dubu babu 50, haka ya ɗauka yana ta kiransu. To haka shi ma Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam ya kasance yana kiran ainihin wato al'ummarsa, amma wasu ba su amsa ba. Mun je ɓangarori da ya sha gwagwarmaya da su, tun daga kan irin su ɓangaren Namrud da irin su ɓangaren masu bautawa taurari da wata da masu bautawa gumaka, duk Allah ya hakaito mana. Kuma Annabi Ibrahim an jarabce shi da abubuwa da dama, har Allah yake cewa ya cika wannan jarabtar, ya cika duk abin da aka nemi da a jarabta shi a kai. Wa Ibrahim alladhi waffa, wa idh ibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna. Yayi haƙuri kuma ya cika su. Haka Annabi Musa alayhi salatu wassalam an cutar da shi, ya ayyuhal ladhina amanu la takunu kal ladhina adaw Musa fabarra'ahu Allahu mimma qalu. Yayi haƙuri, an cutar da shi. Haka Annabi Isa alayhi salatu wassalam an cutar da shi, an cutar da mahaifiyarsa, amma sun yi haƙuri kuma sun yi kira akan da'awa, akan tauhidi. To sai Allah Maɗaukakin sarki yake cewa fasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli. Wa qala ta'ala wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qablu wa min dhurriyyatihi Dawuda wa Sulaymana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzi al muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullun min as-salihin wa Isma'ila wal Yasa'a wa Yunus wa Luta wa kullan faddalna 'ala al-'alamin wa min aba'ihim wa dhurriyyatihim wa ikhwanihim wajtabainahum wa hadainahum ila siratin mustaqim. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون. أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوة فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتدي. Ana fahimta da kyau? To waɗannan ayoyi duk kaga Allah yana yabo ne dangane da annabawa, ya ambata kutan guda 18 a cikin waɗannan. A taya mu ƙirga su domin mu ji yabonsu da Allah ya a cikin wannan ayoyin. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba, ko kuma gabanin nan wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi. Kaga aka fara da wa Annabi Ibrahim. Narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim. Ni kam in ina jin magana ana ɗauke min hankali can da can haka. Na'am, Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki yake bayani akan cewa wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim. Kaga ya fara da ainihin wato Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, to har ya bibiye su akan cewa wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaqub. Wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaqub, aka faɗa Annabi Ishaq, Annabi Yaqub, kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl, ga Annabi Nuhu, wa min dhurriyyatihi Dawuda da Sulaiman da Ayyub da Yusufa da Musa da Harun, wa kadhalika najzil muhsinin. Kaga dukkanin su an yi me, an yabe su. Haka wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullum min as-salihin.
Dukkaninsu suna daga cikin salihan bayi. An fahimta da kyau? Kaga yabo ne wannan Allah Maɗaukakin sarki yake yi. Haka wa Isma'ila wal Yasa wa Yunus wa Luta wa kullan faddalna 'ala alamin. Dukkaninsu faddalna 'ala alamin, mun fifita su akan sauran mutane. Wa min aba'ihim wa dhurriyyatihim wa ikhwanihim wajtabainahum wa hadainahum ila siratin mustaqim. Kaga Allah ya ce ijtabainahum kuma wa hadainahum, ma'ana ijtabainahum mun zaɓe su, wa hadainahum kuma mun shiryar da su, ila siratin mustaqim, zuwa tafarki mai kakke. Dhalika hudallahi yahdi bihi man yasha'u min ibadihi. Wannan ita ce shiriya ta Allah madaukakin sarki da yake shiryar da wanda ya so cikin bayinsa. Walau ashraku, amma ku duba duk fifita sunan da ya, duk darajta su da ya, da duk ɗaukaka sunan da ya yi, Allah Maɗaukakin sarki ya ce walau ashraku, Allah ya san ba za su yi shirka ba. To a tauna tsakuwa don a firgita aya. Walau ashraku, da za su yi shirka, la habita anhum ma kanu ya'malun, tabbas da abin da suka kasance suna aikatawa ya ɓaci, ya lalace. Ula'ika alladhina atainahumul kitaba wal hukma wan nubuwa. Wani yaban Allah ya jinjina akan cewa waɗancan su ne wanda Allah ya ba su littafi, ya ba su hukunci, kuma ya ba su annabta. Fa in yakfur biha haula'i faqad wakalna biha qauman laysu biha bikafirin. Izuwa ƙarshe. Allah malam ya ci gaba da cewa fa wasafahum bi awsafin jamma min as-salahi wal huda wal ijtiba'i wal hukmi wan nubuwa. Shine abin da muka faɗa. Kaga duk a nan abin da ya gabata, Allah madaukakin sarki ya siffanta su bi awsafin jamma, ma'ana da siffofi waɗanda suke masu girma, na daga minas salahi, na daga nagarta, wal huda, da kuma ainihin wato shiriya, wal ijtiba, da zaɓi, wal hukum, da hukunci, wal nubuwa, da abin da ya shafi annabta. Wa qala, Allah yake faɗi a wani gurin, fa basharnahu bi gulamin alim, ko kuma wani gurin halim, muka yi wa ainihin wato muka yi masa bishara da wanda yake yaro mai haƙuri, wani gurin ya ce mai ainihin wato mai ilimi masani. Ina fatan fahimta. Wa qala ta'ala wa laqad fatanna qablahum qauma fir'auna wa ja'ahum rasulun karim. Kaga ya siffanta shi da ce me? Rasulun karim, manzo ne mai karamci. An addu ilayya ibadallah inni lakum rasulun amin. Kaga shi ma ana ya ce masa me? Rasulun amin, manzo wanda yake mai amana. Yake faɗi a wani gurin satajiduni insha Allahu minas sabirin, da sannu zaka same ni ainihin wato da izinin Allah daga cikin masu haƙuri. Allah yake faɗi dangane da annabi Ismail, wadhkur fil kitabi Ismaila innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati wa kana 'inda rabbih mardiyan. Wannan shine annabi Ismail. Allah ya ce wadhkur fil kitabi Ismail innahu kana sadiqal wa'di, ya kasance mai cika alƙawari ne, wa kana rasulan nabiyya, ya kasance rasulan manzo ne, nabiyan kuma annabi ne. Wa kana ya'muru ahlahu bis sala, yana umartar ahalinsa da yin sallah, wa zakka da kuma zakka. Wa kana inda rabbih mardiyan, ya zama yardajje ne a wajen ubangijinsa Allah buwayi gagara ba ɗau cikin Maryam. Wa qala fi Musa, haka Allah ya faɗa dangane da sha'anin Annabi Musa, innahu kana mukhlasan. Kaga shi ma ya bashi magana ta ainihin wato mukhlas, wato yana da cika, yana da ikhlasi, an gane mukhlasan. Allah ka ba mu wannan. Wa fi Sulaiman, haka a sha'anin Sulaiman, ni'mal abdu, ma dalla da bawa mu Annabi Sulaiman, innahu awwab, ya kasance mai yawan komawa ga Allah madaukakin sarki. Wa qala wadhkur ibadana Ibrahima wa Ishaqa wa Yaqub ulil aidi wal absar inna akhlasnahum bi khalisatin dhikra dar wa innahum indana lamina al mustafain al akhyar. Allah ya ce wadhkur ibadana Ibrahim, ka ambata musu ko ka tuna, ka ambata musu ko kuma na'am, ka tuna bawan Annabi Ibrahim da kuma Ishaqa da Yaqub, ulil aidi wal absari inna akhlasnahum. Aha, Allah ya ce inna akhlasnahum bi khalisatin dhikra dari wa innahum indana, mafi girma kenan, Lalle su a wajenmu laminal mustafain al akhyar, wato zababbun zababbu ne wanda Allah ya zaɓe su. Wadhkur Isma'ila wal Yasa' wa dhal Kifli wa kullum min al akhyari, dukkaninsu Allah ne ya zaɓe su. A wani gurin dangane da sha'anin Annabi Dawud, innahu awwabun, shi ma ya kasance mai yawan komawa ne ga Allah Maɗaukakin sarki. Thumma qala, a wani gurin ya ce, wa shaddadna mulkahu wa atainahu al-hikmata wa fasl al-khitab. Allah ya ce mun ƙarfafa mulkin Annabi Dawud alayhi salatu wassalam, wa atainahu al-hikma, kuma mun bashi hikima, wa fasl al-khitab, da rabe zance. An fahimta da kyau. Wa qala an Yusuf alaihi salatu wassalam, qala ja'alni ala khaza'in al-ard inni hafizun alim. Kaga Allah yake bayani dangane da lisani na Annabi Yusuf. Wa fi man, to sai mu koma baya kenan. Wa fi Musa, Allah yake faɗi dangane da sha'anin Annabi Musa, satajiduni insha Allahu Sabira, zaka same ni mai haƙuri da izinin Allah. Wa qala ta'ala an Shu'aib alaihi salam, satajiduni insha Allahu minas salihin, zaka same ni insha Allahu cikin waɗanda suke salihai. A wani gurin yake cewa wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum an in uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Haka Annabi Lutu alayhi salatu wassalam, wa Lutan atainahu hukman wa ilma. Duk wannan menene? Ba yabo ba ne? Yabo ne. A wani wurin Allah ya ce innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Annabawa kenan cikin anbiya. Innahum, lalle su annabawa, yusari'una fil khairat, sun kasance suna rigegeniya cikin aikin alheri, wa yad'una na ragaban wa rahaba, kuma suna roƙon mu cikin kwaɗayi, cikin Allah ya ba su, cikin rahama tasa, wa rahaban, da kuma suna tsoron rahamarsa. Shine muka ce wannan shine tsaka-tsaki tsakanin bainal khawfi war raja. Haka muke bauta ma Allah madaukakin sarki, muna kwaɗayin rahamarsa kuma muna fatan ainihin, muna kwaɗayin rahama da fatanta, sannan kuma muna tsoron rahamarsa a gefe guda. Nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna azabi huwa al-azabul alim. An gane da kyau. Inna rabbaka ladhu maghfiratin wa dhu iqabin alim. Haka abin yake guda biyu. Malam ya ce wa fi ayin kathira, da ayoyi ko kuma a cikin ayoyi da yawa, ذكر فيها من خصالهم ومحاسن أخلاقهم الدالة على كمالهم. A cikin ayoyi da dama Allah ya ambaci ambato ko in ce abubuwa waɗanda suka shafe su nan gane da ɗabi'unsu kyawawa da halayyarsu nagartattu wanda suke nuni akan kamala. Waja'a min dhalika fil ahadith kathir. Hakan ya zo a cikin ma'ana yabonsu da kyawawan ɗabi'unsu a cikin hadisi wanda yake hadisai masu yawa, ka ƙaulihi, kamar faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, riwayar Bukhari, innamal karim ibnul karim ibnul karim ibnul karim Yusuf bin Yaqub, Yusuf ibn Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim, nabiy ibn nabiyyin bin nabiyyin ibn nabiy. Wa kenan? Wannan kaga zaɓi ne na Allah Maɗaukakin sarki. Wato alkarim, mai karamci, ibnul karim, ɗan mai karamci, ibnul karim, ɗan mai karamci, ɗan mai karamci. Annabi Yusufa mai karamci, Ibnu Yaqub, ɗan Annabi Yaquba mai karamci, Ibnu Ishaq, ɗan Annabi Ishaqa mai karamci, Ibnu Ibrahim, ɗan Annabi Ibrahima mai karamci. Nabiyi ne, annabi ne, ɗan annabi, ɗan annabi, ɗan annabi. Waye wannan? Annabi Yusuf, ɗan gatan Allah. Wa fi hadithi Anas, ya zo cikin hadisin Anas, wa kadhalika al-anbiya tanamu a'yunuhum wala tanamu qulubuhum. Shi ma dai ruwayar Bukhari. Ma'ana annabawa tanamu a'yunuhum, idan su shi yake bacci, wala tanamu qulubuhum, amma zukatan annabawa ba sa bacci. Wane mutum? Ni da kai mu muke bacci. Wani in ya kwanta bai san a wace tasha yake ba, bai san a wane gari yake ba. Da za a yi maka hoto yadda kake bacci, da za ka ce wallahi ba kai ba ne. An gane? To bari mu bar shi haka.
To su annaba ba haka suke ba. Tanamu a'yunuhum wala tanamu qulubuhum, zukatansu su ba sa bacci amma idanuwansu ne yake a rufe. Warawa Abu Hurairata anhu sallallahu alaihi wasallam, Abu Hurairata radiyallahu ta'ala anhu ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa khuffifa ala Dawud alquran fakana ya'muru bidawabihi fatusraj فيقرأ القرآن قبل أن تسرج ولا يأكل إلا من عمل يده. النبي داود shi ma hadisi ne ingantacce, riwayar Bukhari. Ma'ana khuffifa ala Dawud alquran. Ta kun fahimce ni da kyau? Ku duba hadisin cewa ya khuffifa ala Dawud alquran, wato an sahalewa, an sauƙaƙewa Annabi Dawuda karanta Alƙur'ani. A'a, wani zai ce Ƙur'ani dama an bawa Annabi Dawud. Ba haka ake nufi ba, ɗan uwa. Alƙur'anu huna az-zabur. An fahimta? Ƙur'ani wa aka bawa? Me asalin Alƙur'an? Ba almatulu ba, abin karantawa? To abin da ake nufi da Alƙur'ani huna az-zabur, li'anna Allah subhanahu wa ta'ala anzala az-zabura ala man? Ala Dawud, wa anzala al-injil ala man? Isa, wa anzala at-taurata ala man? Musa, wa anzala as-suhufa ala man? Ibrahim wa man? Suhuf Ibrahim wa Musa, wa anzala al-Qur'ana mu'jizatan khalidatan ala man? على الحبيب المصطفى صلوات ربي وسلامه عليه، معجزة الدهر كينانكو. To shine ya zamo Alqur'ani wa muhaiminan ala tilkal kutubi samawiyyati sabiqa, wanda yake menene haimana akan waɗancan littattafan. To a nan gurin khuffifa ala Dawud alquran, kada ka ce an sahalewa Annabi Dawud karanta Alqur'ani, ya iya Alqur'ani, ‘yan uwanmu masu hawa turmi. A ba haka ake nufi ba. Abinda ake nufi an sahalewa Annabi Dawud da iya karanta Zabura. Wata riwayar take nuni akan cewa wato an ba wa Annabi Dawud alaihi salatu wassalam mizmaran, an gane ko? Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ga ɗaya daga cikin sahabbansa, utita mizmar min mazamira ali Dawud, an baka zaƙi da sautin murya mai daɗi irin yadda aka ba wa Ali Dawud. Allah ya hore wa Annabi Dawud daɗin karanta Zabura, sauti mai daɗi malam. Idan yana karanta Zabura ga ƙwarewa, ga sauti, ga daɗi, ga annashuwa malam. An gane da kyau? To shine a nan ruwaya take cewa khuffifa ala Dawud alquran, ay khuffifa ala Dawud az-zabur. Fakana ya'muru bidawabihi fatusraj, ya kasance yana umarni da dawakai idan ana musu siddi, fa yaqra'u alqur'ana qabla an tusraj. Malam, gabanin a gama siddin nan, a gama kintsa su, ko dai doki a yi masa sirdi, ko kuma abin da yake raƙumi a gama kintsa shi domin a hau, gabanin a gama wannan ya gama karanta Zabura. An fahimta da kyau? Shi yasa wani sai ka ce malam wane mai zabura. Zaburan fa wai an ce tana da yawa, tana da wahala. To Annabi Dawud alaihi salatu wasalam an sahale masa ita, an sauƙaƙe masa wajen iya karatunta, wajen idan yana karantawa malam zaka san ana karanta saƙon Allah Maɗaukakin sarki. Shine wannan hadithin yake nufi, khuffifa ala Dawud alquran fa kana ya'muru bi dawabihi fatusraj fa yaqra'u alqur'ana qabla an tusraj wala ya'kulu illa min amali yadihi. Annabi Dawud baya cin abu sai abin da hannuwansa suka tsuwarwurta suka aikata, ma'ana yana cin gomin hannunsa. Gaba ta biyu kenan. Gaba ta farko mu dawo baya. ‘Yan uwa, ashe idan za a karanta Zabura da kyau a inganta ta, fama balukum bi qira'atil Qur'an, to ya kuke tunani kuma da karatun Alqur'anin da Allah ya ce wa rattilil Qur'ana tartilan, a rattala Qur'ani, a inganta karatun Qur'ani. Ya zaka karanta Qur'ani kama ana sauka inna rududu, kama ana saukar da ruwan sama, ko kuma kama ana jifa da duwar watsu? Malam, a karanta Qur'ani, a yi shi da kyau, a iya shi a jawwade.
Dukkanin wanda baya karanta Ƙur'ani da kyau zai samu matsala ƙwarai da gaske. Ƙur'ani koyansa ake yi. Wai mai waƙa yake zuwa wajen mawaƙi ya koya masa waƙa, ina ga kuma littafin Allah. Yau wani idan ya fara ganin ya iya haɗa larabci, ya iya haɗa baƙi, kawai sai ya ɗauki izu 60 ya fara, ai annabi ya ce wanda yake ya tata'ta'u fihi. A'a, ba irin wannan abin da ake nufi ba. Wanda yake ƙoƙari an biya masa. Shi karatun ƙur'ani talaƙi ake yi. Wallahi duk wanda ya ce zai shiga babin ƙira'at, wai ya buɗe littafi da kansa, har abada ba zai gane ba, zai yi dawa kuma ba zai dawo ba sai an kiyaye shi. An gane da kyau? Ƙur'ani dole sai ka samu malami, malami na Allah wanda zai koyar da kai, kana ganin bakinsa yana ganin naka. Talaƙi, an gane? Ka karanta ya ji ka, ka ga yadda yake karantawa. In ya ce maka raumi, in ya ce maka ishmami, duk ya za ka gane. In ya ce maka ikhtilas, ikhtilas an ce ka zo da thuluthul haraka na wannan harafin, ya za ka iya ganewa? Sai ka furta ya ji ka yi daidai ko ba ka yi daidai ba, ka ga yadda yake bakinsa. An gane da kyau? Ka ga yaya yake tatbiƙin waɗannan kalmomin. Dangane da wajen malamai waɗanda suke kula da irin wannan makharij na huruf, kala uku ne. Akwai waɗanda suke mutashaddidun, akwai waɗanda suke mutasahhilun, an gane? Akwai waɗanda suke mutawassitun. Mutashaddidun ba ma tare da su. Me tashaddudi? Ma'ana ka ga mutum yana tatbiqi kamar zai yage baki. Shi tatbiqi, kun san me tatbiqi? Ko ba a tare da ni ne nan ba yau ba ban samu yan uwa kuma da yan musabaka ba, ko da sun gane me nake nufi. Wani yana tatbiqi malam, sai kaga jijiyoyin sa nan suna ta tattashi, sai kaga bakin sa nan ya ja nan, nan ya ja nan, haƙwaransa suna ta abin nan. Wani bidiyo kwanaki da ake ta yaɗawa, kaga a ce kaza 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 kaza, haƙiƙil hamza, sai ka ji ba ma haƙiƙin ɗin ake ƙoƙari a ce ba, a ake faɗa. To duk kaga wannan wane ne ya gaya maka? Kai ka zauna gaban annabi ya koya ma haka? An fahimta da kyau? An karance shi ne na'am da riwaya, to amma kai ya malamin ka ya karanta maka? Abinda ake so a zama mutawassitun, kada kai kuma tasahulanci can ƙasa, ka zamo a kai duk wanda ya karanta mashi zaka mashaha shi, ba haka ba ne, kuskure ne. Ka zamo kana da diƙƙa kuma kana da yani abin da zai zama wanda ya karanta shi ya zo da mafi aglabin abin da ake so a zo da shi, ka karɓa ka wuce. Ina fata mun fahimta. To don haka ‘yan uwa mu gane, malaman islamiyu da ‘yan musabaka da yanayin yadda ake takura wasu da danjoji, misali wani kuran idan ka ji sai ka rasa ina danjar take, sai ga an matsa ta wal ta buto. Wani yakan yi ijtihadi ne ya ce nan kuskure ne, wani kuma ijtihadin da shi kansa kuskure ne. An fahimta da kyau? To yana da kyau mu ji tsoron Allah idan ka zauna kan alƙalancin wannan kujeran, in kaga kayi danja to ta tabbata wannan danja kuskure din ne, har a gaban Allah za ka iya cewa wannan kuskure ne. Kada mu shigar da siyasa, kada mu shigar da ɓangaranci a cikin al'amari ɗin. Abu ne mai kima, abu ne mai daraja. Mun ki ko mun so, musabaka ta taimaka ƙwarai wajen gyara karatun al'ummar ƙasar Hausa. Muna yabo, muna jinjina ga wannan malaman ɓangaren, Allah ya saka musu da alkhairi, sun yi aiki Tukur ƙwarai da gaske. Muna alfahari da makarantarmu a duniya. Duk inda aka ga ɗan Najeriya da wannan shiga ta babbar riga da hula, da izinin Allah an san makaranci ya zo, an san za mu taɓuka wani al'amari. 'Yan Najeriya, Allah ya sa mana karanmu ya yi tsaiko a wannan ɓangaren. Wataƙila ba a san mu da nanaye da yawa ba, wasu idan suka zo kuma sai a ce wannan sun fiye ɓangare kaza. To walillahi alhamdu wal minna, Allah muke godiya akan wannan ni'ima da ya mana. To yadda za mu ƙara kyautata tsarin, yadda za mu ƙara inganta shi, shi a har kullum idan mai bayarwa ba shi da shi, to faqidu shay'i la yuti, wanda ba shi da abu dole ba zai bayar ba. Kamar kandil ne, kana ba da haske kana ƙona kanka. An fahimta da kyau? Duniya ta ci gaba. Shekaru baya da ake musabaka, watakila ruwaya ce guda ɗaya ake yi ko guda biyu, daga Hafsu sai abin da ya shafi Warshu. To idan alƙalin nan iya su suka iya, kaga ba wanda zai zo da wata ƙira'a ko in ce wata ruwaya Ya ce zan karanta da ruwa Ibn Wardan an shaikhihi Abi Ja'far al-Madani. Wataƙila ba su santa ba. Kaga dole ana buƙata a dinga wasa ma'arifa, a dinga sanin su wane ne za su zamo alƙalan. Alhamdulillah, kamar yadda muke ganin canje-canje, za ka ga waɗanda ake ɗora su a bigiran an kama hanyar gyara ƙwarai da gaske, waɗanda za ka gan su zaƙwaƙurai ne a ɓangaren kuma sun san me suke. Allah ya sa hakan ta zamo ɗan bace domin ciyar da wannan al'umma ta Alƙur'ani gaba. Abin yana da ƙima ƙwarai da gaske. Kada masu sukar musabaka su zo, ai bidi'a ne, ai kaza, ai kaza. To kai me kai a cikin Alƙur'anin? Babu wani bidi'a. Musabaka musabaka ce. Da izinin Allah, mutum idan ya yi ta bisa cika sharaɗinta, za ta gyara masa ƙur'ani, za ta sama masa gyaran zuciya, kuma watakila ga tarin abin da zai samu na abin da aka bashi. Wa ya ce kada ya karɓa? A ci a nan, a ci a can da izinin Allah. A ƙwarai da gaske, a ci a nan, a ci a can. Ai haka Allah ya faɗa ba. Yau akwai wanda ma ya fi dacewa ya ci a nan da can sama da makarancin ƙur'ani? Ai babu sama da shi. Wanda yake son duniya, ƙur'ani, lahira, ƙur'ani, duniya da lahira, alaikum bil ƙur'an. Wallahi dukkanin wanda yake son ɗaukaka da daraja, ba komai ba ne abin nan da Allah ya baka na duniya. Ma inda Allahi khairun wa abqa. Abin da Allah ya tanadar maka a kiyama ya fi zama na tilas. Dukiya ka samu, mota ka samu, gida ka samu, abin da Allah ya tanadar maka a can za ka sha mamaki ɗan uwa. Mu karanta ƙur'ani, ba komai za mu iya sani na falala Alƙur'ani ba sai abin da muka ga Allah ya tanadar mana. Me ya ja mu muke wannan maganar? Kyautata karatun ƙur'ani. Kamar yadda na faɗa, lalle dole ba za ka ja da yanayin musabaka gyaran da ta kawo a cikin Alƙur'ani ba. Wannan babu mai ja da haka, sai kuma wanda yake ko dai mahassadin abin, ko kuma wanda bai iya ba, ko kuma wanda baya son ma harkar gabaki ɗaya. Ba mu ce babu kusakurai ba, ajizai ne. Inda ake da kuskure ana ƙoƙarin gyarawa kuma muna gani. Ina fata mun fahimta. To Allah ya ƙara kamun hannu da su a bisa yadda muke gani. Da ba a cika shigo da wasu ɓangaren na ƙira'at ba ko ruwayat da makamancin haka, amma a 'yan shekarun nan ai kun ga yadda bazar take taka rawa, yadda ake fafatawa. Da ba a cika samun waɗanda ma suke sanin su wane ne ruwat ɗin ba sunayensu, ballantana ƙurra'un, ballantana a haddace Shatibiya ko Durra. To ina ga a yanzu da wahala ka ga wani aji da ba mu da shi a Najeriya, ko a mataki na ƙasa ko a mataki na ɗaiɗaikun wasu mu'assasat da suke yi. Duk wani abu yanayin musabaka da ake a duniya, za ka iya ganin muna da wakilci mu 'yan Najeriya a can wajen. Allah ya ba mu wannan ƙwaƙwalwar. Wannan damuwa tawa ta daɗe da irin tana damuna akan yadda Allah ya ba mu ƙur'ani da masana ƙur'ani da sanin ƙur'ani, waɗanda suke almajirai ne, wanda suke karatun allo da ruwayar Warshu. Ni'ima ce idan ana yi maka wannan satu, idan ana yi maka wannan abin da ya shafi harji da makamancin haka. Ilimi ne da cikin Hausa. Duk idan ka tashi za ka san ilimin Alƙur'ani a yadda malamai suka yi shi a ƙira'ance, babu abin da zai gagara. Ka haɗa na gidan, ka haɗa na wanda aka koya a waje ɗin gaba ɗaya. Ina fata mun fahimta. To sai ya zama al'umma ta zama al'umma mai riko da Ƙur'ani. Al'umma kwa da ta riƙe Alƙur'ani, Allah zai dinga rangwama mata cikin wasu al'amura da suke fuskantota. Mu koyi Alƙur'ani, mu iya karanta shi, Allah ya ba mu ladan gabaki ɗaya. Wala ya'kulu illa min amali yadihi. Annabi Dawud alayhi salatu wassalam baya ci in ba gumin hannunsa ba, abin da hannuwansa suka tsorurta. Wannan yake nuna maka muhimmancin aiki malam, muhimmancin sana'a. Duk yadda ka kai ka kawo, ka wari wani lokaci da kake fita kai kwadago, kake zuwa kai aiki, kake zuwa ka samu abin da za ka rufa ma kanka asiri, din ƙanƙantarsa kuwa. Ina fata mun fahimta. Ya fi ka zo kana ta maula a wajen mutane, ya fi ka zo kana ta abaka wai ta sai ta Balaraba yadda ake faɗa ko yaya ne, albarka ake nema. Idan ka sa zuciyar nema, ka nemi taimakon Allah Maɗaukakin sarki, za ka samu wannan abin da ka nema da izinin a waɗanda suke fita ba ma da niyya mai kyau ba suke samun arziki, ballantana kai da ka fita da niyya mai kyau. Wa fi sama'i rizqukum wa ma tu'adun fa wa rabbis sama'i wal ardi innahu lahaqqun mithla ma annakum tantiqun. To ya muke muna nawa Allah zato?
Ka je ka fara sa hannun jari cikin sana'a mai kyau, ko kuma ka je ka aikin kwadago daidai kai. Wai haramta maka? Babu wanda ya haramta maka, daidai ruwa daidai tsaki. Balil insanu ala nafsihi basira, kowa ya fi sanin ina ya fi basira. Wani ya fi ganewa ta ɓangaren kafofin sadarwa, wani kuma ta ya murɗa abin murɗawa, ma'ana ya je ya yi ƙwadago na birkilanci ko leburanci ko aikin kafinta ko aikin ƙira ko aikin kaza. Ka duba dai ka ga ina aka fi samu domin ka je. Babu wanda ya ce ka zauna cikin talauci, cikin bazaza. Kun san me bazaza? Wai kai a kullum gashi nan takashufinka cikin damuwa, rigar ka ɗaya ce duk ka ta yi faci, ta yi abin. A malam, Allah mai kyau ne, yana son mai kyau. Ka sa mai kyau na halal, ka ɗinka mai kyau, ka hau mai kyau. Fi duniya hasana ɗin kenan, wa fil akhirati hasana. Mu dai kan muna nan da izinin Allah. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Allah ya samu a ciki. Wanda suka ce amin kenan. In kai kuma an kafi fifita lahiran, kai ma Allah ya ba mu gabaki ɗaya. Wa fi hadithi Anas wa kadhalika mun yi wannan ko? Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, ahabbu salati ila Allah salatu Dawud. Ya salam. Hadisi na gaba, hadisin Bukhari har wa yau da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ahabbu salati ila Allah, mafi soyuwar sallah a wajen Allah, salatu Dawud, ita ce sallar Annabi Dawud. Wa ahabbu siyami ila Allah, mafi soyuwar azumi a wurin Allah, siyamu Dawud, shine siyam azumin Annabi Dawud. To wani zai ce yaya Annabi Dawud yake sallah da Allah ya so sallarsa? Yaya Annabi Dawud yake azumi da Allah ya so azuminsa? Gashi na an maka tafsil. Kana yanamu nisfal laili, kaji yadda yake sallah. Annabi Dawud yana bacci zuwa rabin dare, wa yaqumu thuluthahu, sai ya tashi bi ɗaya bisa ukunsa ko, wa yanamu sudusahu, sai ya ƙara bacci ɗaya bisa shidansa, wa yasumu yawma. To wannan ita ce sallarsa. Kun fahimta da kyau? Wannan yana alamta maka zai kwanta da wuri ko zai kwanta ya jinkirta, yayi ta chatting, yayi ta mining. Da wuri zai kwanta, amma kaga in ka sa wannan kana ta abin nan da kaza da kaza, ci ma lokaci. To don haka in ka tsara lokacinka, za ka samu damar ka tashi rabin dare, ka yi ibada, ka yi sallah, ka ƙara kwanciya, ka ƙara har ka riski wannan lokacin dab da fitowa sahur. An gane alfijir. Ka tashi kai ta istighfari, kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. To haka Annabi Dawud yake azumin sa, wa yasumu yawman wa yuftiru yawma. Yau yana azumi, gobe baya yi. Gata yana yi, jibi baya yi. Kalle ni da kyau, na zifi shugaban goraye. Wannan azumin zai taimake ka da ma dukkanin wasu waɗanda ba su da aure ƙwarai da gaske. Ina ɗayan wanda ake cewa an sa rana ya daina zuwa karatu ko? In dai mutum ba shi da kuɗin aure, dala ta tashi, man fetur ya tashi, an cire subsidy, kuma lefe kun ce dole sai kun yi aure, ya yi tsada, to shi kenan azumi kuma ya araha. Haka ne, azumi ya araha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga taron abin nan samari, ce ya ma'ashara shabab, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Wanda ya samu iko da dama ta tattalin arziki da kuma lafiya, yayi aure, yayi aure, ya shabab, ya samari. Tun a lokacin duniyar da babu waya, duniyar da babu tabarruji, duniyar da babu yanayin fitina na shaidan kamar a yau. A yau muna da Facebook, a yau muna da TikTok, muna da Instagram, muna da mata ga sunan idan suka fito kasiyatun ariyat ma'ilat mumilat, ga sunan suna ta fitowa ta ko'ina, sai kaga tsiraici. Kuma kai ka ce ba za ka yi aure ba, kai ba irin imanin su Abubakar da Umar da Usmanu ba, kai ba imanin irin su Imamu Ahmad ba, kai ba imanin irin mutanen farko ba. Imani ne da kana gani za ka kyasa, kuma ba za ka yi adashin gata ka yi aure ba. To shi kenan, ga adashin gata nan cikin azumi. Afwan. Za ka iya na minti 5?
To idan ba za ka iya damar yin azumi ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ku dinga yin azumi, saboda azumi garkuwa ne, yana ba da kariya ga ido, ma'ana mutum zai rintsa idonsa kuma zai kiyaye masa farjinsa ƙwarai da gaske. An gane da kyau? Don haka ‘yan uwa waɗanda ba su da aure, a dinga azumin Annabi Dawud. Yau ana yi, gobe a yi. Shawara ce. An karkatar da wannan abu. Na'am. A shawara ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bayarwa akan cewa a dinga yin wannan, ko kuma mafi soyuwar azumi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa shine azumin da Allah yake so, shine azumin Annabi Dawud alaihi salatu wassalam, musamman a cikin waɗannan 10 na farko. Kaga yau muna 3 fa ga wata, gobe da Allah mu fara, yau muna yi, gobe ba ma yi, jibi ma haka haka, kana ɗan fashin kwana ɗaya, akwai daɗi ƙwarai da gaske. Allah zai baka lada idan ka dinga yi har ka shiga wannan ƙofa wacce take mai suna Rayyan. Kuma insha Allah sai ka ga gorantaka ta yi riba. Silar wannan azumin sai Allah ya kawo maka wata wacce take sawwama, ita ma mai azumi. Allah ya haɗa ku ku ta zamowa masu yin azumi idan an yi auren. Allah ya yassare ya ba da ikon yi ɗin. An fahimta da kyau? To sai ina kenan? Babin ya ƙare? To shi kenan, ‘yan uwa mu yi haƙuri duba da yanayin lokaci, a gajiye nake tikis, ko gida ba mu je ba, ga munan ‘yan uwa, ba na so mu fashi ne, mun dawo daga karatu, amma muka ce bari mu zo mu gabatar da wannan karatun duba da kwanaki kusan sati 2 ba mu ba, mu bar shi haka. Kusa alama albabu thalith فيما ورد من صحيح الأخبار ومشهورها بعظيم قدره عند ربه ومنزلته وما خصه به في الدارين من كرامته عليه السلام. Wanda wannan zai zamo bayan sallah kenan da izinin Allah, saboda watakila rana ita yau ita ce sallah ɗin aiko rana ita yau za mu sanar da lokacin da za mu tsaida idi, lokacin ranar Juma'a ni zan yi khutuba insha Allah, za mu faɗi ranar idi. To zai zamo ranar Lahadi, rana ita yau ranar idi, babu karatu ta sama, immediately za mu ci gaba da karatu insha Allah. Za mu ɗora daga inda muka ɗora na Ashafa, domin mu ma dai mu ribaci wannan damar mu kafin wato shagulgula su rincaɓe mana nan gaba. Abinda muka faɗa na daidai, Ubangiji Allah ya ɗamu cikin ladan, na kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Me waɗannan ne?